To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo. Shi dai wannan faifan bidiyo da Bello Turji ya saki shine wannan bidiyo ya sake shi ne yanda ya so wasu manya-manyan makamai wanda zai dinga harbo jirgin sama idan ya kawo musu hari a dazuzzukan da suke zaune. Shi dai Bello Turji, ko da wani lokaci gwamnatin Najeriya a zahiri tana ƙoƙarin lalle ta ga ta murƙushe wannan ɗan bindiga, amma ko da wani lokaci sai ka ga ɗan bindigan nan yana ƙara ƙarfi, inda za ka ga yana ƙara so makamai wanda zai ci gaba da kashe talakawa da kuma sojojin gwamnati. Abin da zai baka mamaki, ko da wani lokaci za ga ƙananan sojoji sun fito a kafafen sada zumunta sukan ce lalle inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ba su izini ko shugaban sojoji, lalle su cikin awa 24 za su iya kawo ƙarshen Bello Turji da yaransa. To amma kuma menene yake sa a ƙi ba waɗannan sojojin izini? Ko da wani lokaci duk shekara za ga a Najeriya an yaya sojoji sama da 10,000. To amma abin da zai baka mamaki, wannan sojojin sai ka rasa inda ake kai su, kuma duk shekara ana yayan su. To amma kuma wani lokaci akan ɗebe su a kai su daji wajen 'yan bindigar na ƙi ba su izinin harbi da bindiga, 'yan bindigar nan gaba ɗaya su ƙarar da su yadda ka san kaji. Daga baya kuma a zo a ƙara yaye wasu a je a kai musu. Haka kullum suke kashe wayannan sojoji. Idan ba ku manta ba, ko cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, akwai lokacin da aka kai sojoji wajen Shekau ya dinga kama su yana kashewa. Sanadiyar haka sojoji ransu ya ɓace. A wancan lokacin suka fito suka yi zanga-zanga. Sanadiyar wannan zanga-zanga sojojin na aka kama su aka kai su kotu, wasu aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, wasu kuma aka yanke musu hukuncin kura, wasu kuma aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, saboda kawai sun fito sun yi zanga-zanga. Abin da zai baka mamaki shine sojoji fa makamai yana hannunsu ne, sai abin da suka ga dama shi za su yi. A yau shugaban sojojin Najeriya idan ya ga dama yau ɗin nan zai umarci duka sauran sojoji ya ce ƙasar nan ta dawo hannun shi kuma shine shugaban ƙasa. Abin da za a yi kenan, kuma kowa ya san cewa duk duniya babu wanda ya isa ya ja masa sai dai Allah da ya halicce shi. To amma abin da zai baka mamaki, saboda tsabar kai jama'a ya riga ya rabu, a ce wai sojoji ne za a kama su a yanke musu hukuncin kisa ba tare da sun yi laifin komai ba. A'a, kawai dan suna neman haƙƙin su, sun ga cewa an kama su an zalunta su, shi suka yi wani zanga-zanga. Kuma a dokar ƙasa ta ba da dama cewa idan ka ga wani abu da bai maka ba, ka fito ka yi zanga-zanga domin gwamnati ta kawo gyara a ƙasa. To amma fitowa da suka yi wani zanga-zanga sai ya zama musu masifa. Idan ba ku manta ba, hatta talakawa wanda ba sojoji ba su ba sun fito sun nuna wannan zanga-zanga, amma kun ga yadda aka turo sojoji da 'yan sanda da 'yan manga suka dinga kama su suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, saboda wahalar da suka kasa shi a ƙasar nan ne na yunwa da talauci da ke damun su. Shi yasa suka fito suka koka ma gwamnati domin lalle a ɗauki mataki wanda kowa zai samu sauƙi a ƙasar nan. Sai dama gwamnatin ta hau ta ɗauki alƙawarin cewa lalle idan ta hau wannan mulki duk wani ɗan ƙasar nan zai samu sauƙi 100%, amma bai samu ba. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
To Ibro, kana iya halba bindigan nan?
Insha Allah.
Ba babu.
Dora ma Dauda.
Kam. To kana iya halbo jirgi da haka, Ibro?
Iya, mun saba.
Kam bala. Kam bala. Amma bindiga ga babbar bindiga ce, Ibro.
Jirgin Najeriya kwara uku mun ka gado da wangana.
Kam bala. To amma dai jirgi yanzu ya gitto maku, Ibro, ai ko a'a?
Yanzu nan wai.
In jirgi ya gitto maku. Ba babu. Haka kun kai kun ka kado wannan jirgin kenan.
Wannan mai surun ba.
Kan bala.
Wannan roko wannan an kai haka gabas.
Eh.
A haka mun haka shi.
Ba boro ba. Kai, amma anan Ibro kun samo kahirar bindiga.
Ko ba gaba.
Wallahi nan kun samo kahirar bindiga. Kuma na ga ɗiyan da yawa.
Sun kai ƙarshen.
Wani sako za ku ba
Kan bala'i nan kai.
Wani?
To Dauda shi yanzu wani abun nan za ku mai.
Ƙaro mana irin su.
To lahiya lau.
'Yan ta'adda sun samu wata rugar Fulani gabaki ɗaya sun yi ba hure ba kunne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda kuke gani nan, ba zai yi a ce mun buɗe ba, amma duk wanda yake Facebook ya ga abubuwan da ya faru a ranar 25 ga watan Mayu. Jama'a, 'yan ta'addan nan cewa ake dukkaninsu Fulani ne. Ana cewa Fulani dukkaninsu 'yan ta'adda ne. Jama'a, wa'annan Fulanin da aka kashe, aka same su a rugarsu gabaki ɗaya, aka kashe ƙaramin yaro, aka kashe kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, wa'annan mutanen ta yaya za ka kira su 'yan ta'adda? Shin wa'annan da aka kashe, tambayar da nake yi, wa'annan da aka kashe, shin su suka kashe kansu? Dukkaninsu Fulani ne, kuma 'yan ta'adda ne suka kashe su. Sannan mutanen da suke cewa wai 'yan ta'addar nan saboda su Fulani ne ai ba sa kashe 'yan uwansu Fulani. Jama'a, wallahi, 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 wa'annan 'yan ta'addan ba damuwarsu wai kai ba Fulatani ba ne, ba Fulatanci suke ma aiki ba, ba kuma Fulatanci ya sa su wannan abun ba. A'a, ta'addanci ne, tsagorar rashin imani ne. Wallahi tallahi ba ruwansu ba Fulatan ne kai, Bahaushe ne kai, kai Bayarbe ne kai, Kanuri ne. Wallahi in dai suka ci kace da kai, wallahi sai sun bi ta kanka, sai dai idan Allah ya fitar da kai. Jama'a, kamar yadda kuke gani nan, ko da ke ba zai a ce mun buɗe muku ba gabaki ɗaya, amma wallahi tallahi Fulani ne gabaki ɗaya aka kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku daure kuma na share din wannan bidiyon. Jama'a, da wannan muke kira ga gwamnati, ko kuma mu ce ga wannan muke kira ga mutanen da suke sauraron mutanen da suke cewa wai duk Fulani 'yan ta'adda ne, da ya kamata su san menene wa'annan mutane suke nufi da su. Saboda duk mutumin da za a zo a kashe ɗan uwanka, jama'a, 'yan ta'addan nan su kashe ɗan uwanka a matsayin ka kai ba Fulatani, kuma an ce Fulani suke wannan ta'addancin duka, kai da aka kashe wa'annan 'yan uwan naka, kai ma baka fita ba. Sannan wa'annan da aka kashe su ma ba su fita ba. Jama'a, da me za su ji? Da me za su ji saboda Allah? Don haka 'yan ta'addan nan, wallahi 'yan ta'addan nan 'yan ta'adda ne, ba wa inda babu su. Akwai Hausawan, muna kira, akwai Yarbawan, akwai Turawan, akwai gwamnati, akwai Fulanin, akwai duk wanda baka tunani akwai shi a cikin wannan. Jama'a, bai kamata mu ɗauki nufi mu ɗaura mu mutum ɗaya ba. To yanzu dai kun ji abubuwan da yake faruwa. Wannan fa abin yana faruwa ne duk a cikin jiha ta Zamfara, a yankin Ƙauren Namoda. Jama'a, duk wanda bai da ba zai iya bincikawa, duk wanda bai da ba zai iya bincikawa. Wannan abin ya faru ne a ranar 25 ga watan Mayu, wato jiya kenan, jama'a.